To, abin da ya sa na tara ku, duk da babban yayanku bai sami isowa ba. Kun san halin da muke ciki a cikin gidan nan. Ko da yake ku bari in sallame ku kai da ita ku tafi. To amma abin da muke ciki a cikin gidan nan ku kun sani tun baki ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba.
Na'am. Yanzu nake Lafiya Yanzu nake cewa duk da baka sami isowa ba.
Ina kwana? Tashi lafiya. Ina can dan acaɓa da ya ɗauko ni ya tashi kaɗa ni gota, shi yasa ban samu ƙarasowa da wuri ba.
Subhanallah.
Wallahi amma lafiya ƙalau.
To dama Lafiya lau.
Allah sa lafiya.
Abin da yasa na tara ku dukan ku a nan. Kun dai san halin da muke ciki a cikin gidan nan.
Ƙwarai.
Tun ba wannan yarinya ba, tun da mijinta ya rasu. Idan mun ci a gidan nan, MS Ibrahim.
Ƙwarai.
Idan muka sha shi ne, shi kaɗai ke tallafa mana. To duk inda ka shiga, ka yaɗa manufa akan wannan bawan Allah. Gurin abokanka ne, gurin aiki ne, ka yaɗa manufa. Wannan bawan Allah idan muka zaɓe shi, mu muka yi nasara. Kuna ji ko? Kaduna ta Tsakiya sai MS Ibrahim.
Insha Allah.
Kaduna ta Tsakiya sai MS Ibrahim.
Insha Allah.
Dan Allah dan Annabi. Ke kuma gurin ƙawaye ne, makaranta ne, a duk inda kike tare da ƙawayenki, ki nuna musu wannan mutumi fa alheri ne. Duk inda kuka shiga, a yaɗa manufa, a yaɗa wannan bawan Allah domin kyakkyawan aniyarsa. A fagarin nan fa mun san halin wahalar da muke ciki, a sace mazaje, a kashe mazaje. Yanzu ƴan uwarki gayi nan an sace mijinta, an kashe shi, har yau babu wani labari. In har ba mu zaɓe shi ba, to wallahi wani wahalan kashe-kashe da sace-sace a cikin garin nan namu wallahi bai kare ba. Amma da zarar mun bashi ƙuri'unmu, shi zai kawo ƙarshen wannan abin gabaki ɗaya. Ko me kace wannan yaron?
A babu maganar ki dutse ce.
Yawwa.
Muna cikin tashin hankali a wannan jiha tamu. A rubiɗi kunu tun da mijinta ya tafi an neme shi an rasa karan kata kaf. Mun shiga tashin hankali a rayuwarmu. To wannan bayan Allah mama ba abin da bai mana ba.
Gaskiya ne.
Ba wai nan gidan ba, makarantu, ƙauyuka, asibitoci, talakawa, guragu, musakai, haka yake zuwa yana rarraba musu alkhairi iya abin da Allah ya hore masa.
asibitoci,
Ke san ya taba hawa gidan gwamnati.
Kwarai.
Eh, ya taba hawa gidan gwamnati ni dai Abuja, ya taɓa zuwa Abuja.
Abuja, Haka yake.
Sai can dai jam'iyyar matsayin nashi ne ban gane ba. To tun lokacin nan yake iya ƙoƙarin sa. To yanzu gashi ya koma fitowa. Kuma ina ƙara kira akan magana ki mama. Al'umma fa mu farga fa mu buɗe idan mu, su buɗe idan mu ya buɗe war. Kar mu ce wai sai jam'iyya za mu yi, kar mu yi jam'iyya.
Cancanta.
Cancanta za mu yi.
Kwarai kau.
Abin da ya cancance mu shi ya kamata mu yi. Idan na ƙwarai na wannan jam'iyyar, mummunan na wancan jam'iyyar da duniya ta sani, mu biyo wannan jam'iyya mu yi, ita ma ai jam'iyyar ce.
Kwarai kau. Kwarai.
To rasa wannan bawan Allah a cikin al'umma ba mu ƙaramin rashi ba ne.
Ba ƙaramin asara ba ce.
To insha Allahu baba zan bi da cijai yan uwana wari na inda sai inda ƙarfi na ya ƙare. Wannan sako da kika bani zan zagaya zan faɗa.
Ai dan na san kuna jin magana ta.
A baba baba.
Shi yasa na tara kuran ka ta kaf.
Mu wayannan mutane sun ja mana gashi an rambi kunu, wallahi zuwan ta gidan na hamudu an ƙara baba.
To ai dole.
To ke gani ya mutum zai da tana can gidanta da mun ka kawo wannan tashin ka tashi hankalin
Gakkai kuka, gakkai
Kamar Allah da ni ma zan bi ko ina lungu da saƙo ƙawayena, zan gaya musu wannan bawan Allah mai taimakon al'umma MS Ibrahim. Kamar yadda ke faɗan Allah da ni ma zan ƙoƙarta, zan shiga lungu da saƙo, zan gaya wa kowa da kowa a fito a yi shi.
To in Allah ya yarda, a duk inda ake dai a yada mai manufa dan Allah. Eh, Allah ya fishe mu kunyarsa. Allah ya fishe mu kunyarsa.
Ku yi ta haƙuri kaji?
To ba matsala.
Eh, ku ta haƙuri. Wallahi ba mu komai kaji irin arabi.
To ya za a yi?
Ba ki dan raga ba raga ko gidan nan ba. Ba wani Eh.
Kunu. A rumbuɗi kunu ta ije ma kunu.
Ai ba inda tana gidan kunu ba ragewa zai yi ba na sani.